To ba shi kai tsaye mu tafi abin da ya shafi siyasar ƙasar Amurka. Ana magana akan cewa Kamala Harris fa tana shan gaban Donald Trump, musamman an yi magana akan wasu daga cikin manya-manyan jihohi da suka hada da Michigan, Pennsylvania da kuma Wisconsin. Dukkaninsu ana ganin ƙuri'un da aka samu, kuma jihohi ne masu matuƙar muhimmanci.
Dama idan ka dubi
Kuma ƙuri'un da aka samu a waɗannan ɓangarori kusan kaso 50, shi kuma yana da kaso 46 a waɗannan shi Donald Trump.
Eh, to Eh, ƙuri'u na neman ra'ayi ko?
a yanda siyasa take nuna.
Ai ƙuri'u opinion poll kake faɗa?
Jin ra'ayin
Eh, yau ƙuri'un jin ra'ayi ba. To ai kamar yadda muke faɗa, siyasar Amurka bauɗaɗɗiya ce. Kuma mun ga irin waɗannan ƙuri'un na neman ra'ayi waɗanda aka riga aka yi lokacin da Hillary Rodham Clinton, mai ɗakin Clinton, ta yi takarar neman shugabanci a Amurka, a inda ta buga da Donald Trump. Da opinion poll ɗin da aka yi, duk manya-manyan jaridan Amurka sun yi, New York Times ta yi, Gallup sun yi, CBS sun yi, ABC sun yi, Chicago Tribune sun yi, Boston Globe sun yi, Washington Post sun yi. Duk wanda ta kafar yaɗa labarai da ta amsa sunanta a Amurka ta yi opinion polls da kake faɗa. Amma daga ƙarshe da aka zo zaɓe proper, sai wannan delegates na Electoral College suka raba gaddama. Donald Trump ne ka da Hillary Rodham Clinton. Kuma in a ɓangaren yawan ƙuri'un al'umma ne da popularity, a lokacin da aka buga da shi Trump ɗin da Hillary Rodham Clinton, ai ta fi yawan ƙuri'u. Amma zaɓen Amurka ba ruwan shi da yawan ƙuri'u. Zaɓen Amurka ba ƙuri'u yake kallo. Duk waɗannan kafofin da suke neman opinion poll, babu irin abin da ba su yi ba. To kaga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa wasu abubuwa ne wanda ita ke siyasar Amurka bauɗaɗɗiya ce. Wannan ƙuri'un da ake nema ɗan takara ya samu 1/3, kamar 270 abin da ya sama, shine yake bada American presidency. Ai opinion polls ɗin duk an yi lokacin Clinton, ita Hillary Rodham Clinton, an yi opinion polls ɗin da Trump ɗin. Duk major pollsters ɗin nan waɗanda su ne suke neman ƙuri'un, sun cimma matsaya akan cewa farin jinin Hillary Rodham Clinton da ta buga da Donald Trump ya kai matsayin da ake tunanin Trump ɗin ba zai ci ba. Amma da aka zo Electoral College ta raba rigima, tunda kaga akwai kamar jihohi da kake faɗa irin da ake kira key swing states da ake faɗa, irin su Michigan ɗin, irin su Wisconsin, irin su Florida, irin su Pennsylvania da sauransu, irin su California, New York da sauransu. Tunda akwai ƙananan jihohi irin su Utah, irin su Maine, irin su Vermont, irin su Delaware ɗin.
Amma ana ganin cewa kamar yawancin in aka zo zaɓen, ƙuri'un baƙaƙe ma kusan Kamala Harris ɗin za su ba.
Eh, duk da haka.
Da baƙaƙe na ƙasar Amurka.
Eh, haka din ne. To amma abin da ake nuna Kamalu, ita ƙuri'un Electoral College, saboda waɗannan gungun Yahudawan da suke da control akan waɗannan ƙuri'un da ake kira Jewish lobby na America, ai su suke tsaye da ɗan takara. Kuma duk ɗan takarar da yake a jam'iyyar Republican ko a jam'iyyar Democrat ya kwanda sanin cewa idan baya da wannan goyon bayan na wannan gungun lobby ɗin da su ne suke juya siyasar Amurka, ya sani duk kuɗin da ya kashe sai na hali, saboda su suke da control, su suke da kuɗi. Kuma in aka riga aka duba, za ka ga me yasa ake samun canji a siyasar Amurka. Yau a waye gari jam'iyyar Republican ce take da dominance na rinjaye, gobe a waye gari jam'iyyar Democrat ɗin ce. Ai su waɗannan gungun Yahudawan wanda kasuwar buƙatar su ce take zama hanyar da suke wa duk wanda zai zama shugaban Amurka hukunci, da wanda in ya taba zama din kuma ya samu sakan mandate na ya dawo ya maimaita shekaru 4n da ya yi. Kaga term guda biyu kenan na shekara 4. To duk inda suka duba, akwai wani zama da suke na musamman na kirgari ba, abin da ake kira turnover. Lokacin jam'iyyar Republican da shugaban da ya zama shugaban America, ta ina muka amfana, menene loss ɗinmu, asarar mu, menene profit ɗinmu, ribar mu? In lokacin shi kowace jam'iyya ya fito, faduwar mu ta fi ribar mu yawa, to ba za mu daure masa gindi ya sake mulkar Amurka ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake samun alternation na sauyi na gwamnati tsakanin jam'iyyar Republican da jam'iyyar Democrat. To kaga in ka tsaya ka duba, wani zaɓe ne wanda ake kiransa cliffhanger, in ji marubuta a Amurka. Wato wani igiyar zato ne wanda yake ba a sanin macituwo.
Kamar yadda Bahaushe ke cewa sai miya ta ƙare.
Sai miya ta ƙare. Saboda ana tafiya kusan kan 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 a tsarin.
Ana tafiya kusan kan kan kan, kuma ita siyasa a ƙuri'ar jin ra'ayin al'umma.
A ƙuri'ar jin ra'ayin al'umma da ake yanzu.
Sannan kuma tunda daga nan zuwa watan Nuwamba akwai ɗan sauran lokaci, ita siyasa Amurka is unpredictable, abu ne wanda yake ba za ka iya ba za ka ce waye yanzu ba, amma kuma yadda take da daɗin hasashen, kullum abin yana tahowa, kana nazarin manufofin shugabannin da furucinsu, walau wajen yin muhawara da 'yan jaridu suke shirya musu, walau campaign trail da suke zuwa suna wayarwa da mutane kai, wannan zingers ɗin da suke saki.
Ba a iya yin hasashen wanda zai nasara.
Ka san akwai wani abu da suke cewa campaign zingers a America, wanda kawai yanzu misali sai Trump ya zo yana campaign, in ya gama ko yana cikin yi, sai ya ce jam'iyyar Democrat ba ita bace ta maida ku baya, America take nema ta rasa karfinta na kamban tattalin arzikin ƙasa sakamakon jefa ta yaƙi da Iran da kuɗaɗen da ta kashe a Isra'ila wajen taimakon su Netanyahu, ba America ɗin bace ta yi. Su kuma idan jam'iyyar Democrat kamar Hillary, abin nan ita Kamala Harris, idan ta zo nata ta ce a tuna ba Trump ɗin nan ba ne aka zarge shi a dokoki irin na shari'a da ya ja 'yan jagaliya, ya ɗau nauyinsu, sun je Capitol Hill sun fasa zaman majalisun dokokin ƙasar Amurka, abin da ya jawo Amerika jin kunya a duniya.
Kamala Harris.
Ba Trump ba ne aka same shi ana zargin sa da ɓoye bayanan sirri volumes 11 na FBI wanda FBI ta gano a gidansa? Ko ba Trump ba ne ba ya faɗi ƙarya akan dukiyarsa don ya kaucewa haraji? Wannan suna ake kira zingers. To a nan ne kuma shi mai jefa ƙuri'a ba ya da ra'ayi na dindindin akai, kallon su yake kowa akan abin da ya da zunufin da ya aikata, sai ka kalle shi in ma kowanne yana da abin da ba a so wanda ya yi. To a cikin evils guda biyu sai ka ɗauki lesser one. Matsaloli ne guda biyu suka zame maka manya, to sai ka ɗauki masu sauƙi.
Abin da muke cewa da baki da baki baki.
Da baki da baki baki gara me Kamalu. To wannan su ne abubuwan da developing abu ne, ci gaba suke, kullun zaɓen yana ƙara karatuwa, manufofin suna canja. Me ya kada?
Larabawa su dai sun ce su har ya zuwa wannan lokaci ba su yanke wa ma za su zaɓa ba.
Eh, Arab Americans kenan. Eh, ƙwarai da gaske. Ai abin da Eh, ƙwarai da gaske.
Har yanzu ba su yanke ba.
Ai abin da ya kada Grover Cleveland kenan a shekarun 1824. Shi ma da ya zo tsakaninsa da Benjamin Harrison, irin wannan zingers ɗin ne da yana yin furici, ana zaɓen bai fi saura sati ɗaya ba, pendulum ɗin ta swinging, abin ya dinga reto ya canza, kuma sai ya dawo in favor of Benjamin Harrison ɗin, ya kaɗa Grover Cleveland ɗin. Amma daga ƙarshe da aka sake dawowa, yi nazarin kurakuransa, da aka sake dawowa aka kaɗa kuge, Grover Cleveland ɗin ya karɓa daga hannun Benjamin Harrison. Shine aka yi hannun
Hannun karɓa hannun mayarwa. To ma sauraro, lokaci ne da zamu je gare ku domin ji ta bakin ku, tambaya ga Babash ko kuma neman ƙarin fito da wasu abubuwa kamar yadda aka saba. Kamar da yadda aka sani, layukan da za a same mu 02064460954 har zuwa 59, mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Haji Kamal, barka da rana.
Na barka ka dai, da wa muke tare?
Masha Allah, kai sai dan muke rana kan da Alasan ta daga ƙungiyar muryar matasan rana.
To muna tare da kai.
Masha Allah, muna yau baba bai ba ta kai da fatan yi hutun ƙarshen mako lafiya, kuma shin tambaya ta a gare shi shine. Wato magana wannan mulkin da ake cewa za a mai da shi falan ɗaya, ana ganin haka zai zama mafita ga mu 'yan Najeriya da duba da halin da ƙasa take ciki, za hakan zai kawo waraka domin a samu abin da ake so.
Ai Ai na ga da ya bi mutum farkon shirin nan.
To muna godiya.
Ai na faɗi menene matsalar Najeriya. Matsalar Najeriya gyaran zukatan su masu riƙe da ragamar mu ake buƙata, da gyaran kanmu mu kanmu. Dole sai an tafi da ba wai magana batun tenuwa ba ne ko batun gyaran tsarin mulki, a batun gyaran zukatan shugabanni. Inda duk aka samu gyaran zukatan shugabanni, aka ɗora mulki na demokradiyya akan yadda aka san ana yin shi a duniya, to ba mu da wata matsala. Magana tenuwa duk ba ita bace ba ne a ra'ayina.
Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Hello. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Kamaluddin da Baba shi, kai tsaye kuna tare da Abubakar kai dan batta ƙofar kudu.
To muna tare da kai, Abubakar.
To Allah ƙara wa baba lafiya.
Amin ya Allah.
To ni tambayar da zan yi wa bashi, lokacin da shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya janye wannan subsidy na man fetur, da yawa mafi akasarin 'yan Najeriya Ba su ɗora alhakin ga 'yan majalisu ba ko gwamnoni har ya zuwa lokacin da aka yi wannan zanga-zanga aka gama? Me yasa mafi akasarin 'yan Najeriya ba za su hangi ko 'yan majalisu ko gwamnoni su ce muna so a yi mana kaza ba, sai suka ɗaura alhakin baki ɗaya akan shi shugaban ƙasa Bola Tinubu? Allah mai da babu gida lafiya. Abubakar kai dan bata ƙofar kudu.
To Abubakar, waɗansu ba su san abin da ake kira nitty gritty na demokradiyya ba, me zai je ya so. Kuma shi kila in an ce shi suke kallo, ai abun nan ne da wai Malam Kamalu Bature yake cewa wai "Uneasy lies the head that wears the crown." Duk wanda aka ce shi yake riƙe da ragama a kansa shine shugaba. Ina irin makawiyan nan da sarauniyar Ingila Queen Elizabeth take sawa, a kaga crown ne wannan. To ba dan daɗi ba ne ba, shugabanci jagorancin al'umma ne. A matsayinsa na shugaba shi ake kallo, kuma shi za a kalla din, saboda shi a tsarin shugaba mai cikakken iko shine shugaba. Amma ga wanda suka san yadda demokradiyya suke, dole ne su kalli majalisa ba ta yi aikinta ba akan magana subsidy. Wannan shine kawai.
Na'am, to akwai Siraja Lawal Kitawa wanda yake cewa salam, ya ce tambaya ga Baba Bash, wai wannan lamari na Najeriya da kullum 'yan siyasa suke ci gaba da kamfen da ruwan sha da wutar lantarki da hanya da ilimi, lafiya, tsaro, aikin, ya ce baba, wannan matsala ta shugabanni ce ko waɗanda ake shugabanta? Baba, har yanzu an kasa wuce wannan batu. Allah ya kyauta.
Ha, to ai tunda an ce mulki ne irin na demokradiyya, wai suwaye suke yin shugabanni? Wane ne yake zaɓar shugaba?
Al'umma.
Al'umma ne. To al'umma suna da rawar da za su taka wajen yin abin da ya kamata su yi ta amfani da ƙuri'unku. In ba ku yi amfani da ƙuri'unku ba ta yadda demokradiyya ta tanada ba, za ku rabu da ganin tasko ba. Wannan shine kawai.
To akwai wannan da yake cewa salam, ya ce barkanku da warhaka, ya ce sunansa Sha'aya'u Yakubu Alhassan Sajirano, ya ce to Baba Bash, ta yaya za a shawo kan wannan matsalar da ke tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar? Ya ce Allah ya kara basira, a tashi lafiya.
Ya bibiye shirinmu na dare, na faɗi solution nan. Ba sai ya maida mu baya ba. Ya bibiye mu ƙarfe 12 dare.
Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na barka ka dai, da wa muke tare?
To Baba Bash, kai tsaye suna na Umar Bai.
To muna tare da kai, Umar.
Yawa, tambaya ta ga Baba Bash ita ce, kamar lokacin da shugaban kasa ya cire subsidy, ai za a gama bai ma shiga ofis ba, ina tunanin a gun rantsuwa ya cire. To kamar su 'yan majalisu suna da dama da in sun je majalisu sun zauna za su kalubalanci wannan abun. To kaga in ba su kalubalanta ba, mu al'ummar gari za mu tabbatar da wannan laifin su ne kenan. Umar Bai, Allah ya tsara man lafiya.
A tsarin mulki, a tsarin kuma yanayin yadda ɓangarorin demokradiyya suke aiki, suna da dama. Ko da ya faɗa ɗin, suna da dama a mataki irin na majalisa, ƙwarai da gaske suna da constitutional right, ko shakka ba na.
To ba shi lokacin ya riga ya mana.
To Kamalu, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ka san da ni dan dangi ne, mai 'ya'ya ne, mai jikoki. Kamalu, ni mai amine ne da Wannan satin akwai aboki na Suleiman Usman Fage, wanda ake kira Suleiman Ubanne, ma'aikaci ne a ma'aikatar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Kano.
Gaskiya ne.
A wannan Lahadin ne za mu yi gangami ga baki ɗaya 'yan uwa da abokan arziki mu ɗaura masa aure da amaryarsa Maryam Khalid Ibrahim, wadda ake cewa Maryam, a gidan Hajiya Nani Fage idan Allah ya kai mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Daga wannan satin na fara yi masa, babban amini ne, kuma kullun tare yake da shirin mu tattauna, duk da ba a aiko da sako. Kuma ka san Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici.
Tukuici, tabbas ko.
Sannan kuma akwai kanina a garin Rahama Round, Alhaji Rabi mai biredi Rahama Round, wanda kanina ne shaƙiƙi na, wanda kuma masoyan wannan shiri, dan shi a majalisar ƙofar gidansa ake aje MP3 ana sauraron mu a cikin wannan shiri. To Alhaji Rabi'u, na san kana jina a daidai wannan lokaci da kai da al'ummarka. A matsayinka na kanina, ka ƙara ƙarfafa ƙarfin gwiwa wajen yaɗa manufofin Arewa Rediyo wanda muke gabatar da shirinmu a cikin sa'o'i 24 dare da rana. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai dan Ummati, yaya dan Ummati Fage, shi ma yana ta ciwon baki, ya ce ni masoyin shiri ne amma ni ban taɓa jina ba. Na ce aiko da sako.
Gaskiya ne.
Eh, ya aiko da sako, muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya ƙara zumunci, kuma Allah ya ƙara wa gidan wannan gidan rediyo mai farin jini ɗaukaka, mu kuma ya ba mu ikon Tsayawa a doro irin na tarbiyyar aikin yaɗa labarai. Ni kullum babu abin da nake tunawa duk sanda nake comment, inda ina magana, to ina kallo wuƙar yanka ta aikin jarida, kamar yadda Professor Walter Lippmann na Jami'ar Harvard ya faɗa, ya ce akwai wani takobi da yake reto akan ɗan jarida mai fashin baki, ko mu da muke bada labarai muna yi duka ɗin, mu kalli takobin wannan da kuma yanayin yadda aka tsara aiki mu. Shi yasa kar mutum ya ɗauka mun yi magana daɗaɗawa wani muke ko mun yi magana munanawa wani muke. To akwai AA a nan gidan gwamnati, ma'aikacin civil defense da irin su Magashi. Akwai kuma wani Mafol Inspector Awal Abdul na Challawa Mafol, shi ma yana sauraron mu a koda yaushe, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai mutanen mu a nan garejin su Manda akan titin Rescos, wanda shi Mandan ma commander in chief ne na masu sauraron mu shirin mu a nan garejin su, dan muna shirya aje sufanin su suke. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai kuma mutanen mu da yawa da lokaci ba zai ba mu dama mu ambace su ba, sai dai muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai wani mai sauraron mu Dan Liti Tela a nan layin Milo, akwai Janzuli Tela a nan layin Milo, sannan kuma akwai shagon 'yan kufta a nan jikin transformer nan da nake magana ta kan layin Milo, su ma suna sauraron mu, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai Hajiya Tabaye, akwai Hajiya Dandas, akwai Gimbiya Zainab, Gimbiya Halima, Mama Rabi a gidan mai unguwa Dan Iya mai unguwa mai jama'a, muna godiya. Akwai yayana Alhaji Tijjani Kamkura, akwai 'yan majalisar Munduba su Malam Iliya, gabaki ɗayansu muna godiya. Sannan akwai masu kujerar dindindin na ka'ida, Hajiya Jamila Ado Ashana da Amina Yankaba da kuma Binta Ado Ashana ya Jamila, duk suna gida yanzu a daidai lokacin mu da su Hajiya ta Baba Misan da Ba'ale suna jin mu. Akwai kuma ya ta Hajiya ta Gulu, ina godiya ƙwarai da gaske. Da wannan kamar nake cewa sai Allah ya sada mu a cikin shirinmu na gobe Talata idan mai duka ya yadda ya kai mu lokacin. Bisala.
To masu sauraro, a daidai wannan lokaci zamu naɗe tabarmar shirin na mu tattauna. A madadin Bashi in Bashi in Kamaluddin Muhammad ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.